Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu ne zai mana magana ne akan wani sabon platform wanda ya fito mai suna Phoenix Contact. A baya an yi Phoenix Contact har karo sau biyu, kuma wato an samu alkhairi a cikinsa. Da haka idan wato kana da buƙatar ka shiga wannan wato platform mai suna Phoenix Contact, sai ka biyo ni daga farkon bidiyon har ƙarshe. Kafin mu ce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta bai danna alamar subscribe ba, ya dole danna alamar subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Yawwa, kamar yadda aka saba, zan muku link a description wanda za ka yi amfani da wannan link ɗin domin ka bi shi ka yi rijista. To idan ka bi link ɗin, zai nuno maka wajen rijista kamar haka. To a nan gurin za ka zo ka saka phone number, number wayarka a nan gurin kenan, za ka zo ka saka ta kamar haka. Bayan ka saka lambar wayarka, sai ka zo ka kwafi wannan recaptcha ɗin, gashi nan kamar yadda kuke gani. Da zarar ka kwafi wannan recaptcha ɗin kawai, sai ka zo ka saka password naka guda shida, sai ka zo ka saka a nan gurin. Da zarar ka saka password guda shida ko sama da haka, sai ka danna sign up. To ni already na riga da na yi register, don haka sai dai in zo na yi login. To yanzu misali gashi nan na saka lambar waya, na sa password, sai in danna wajen login. To idan na yi login, za ku ga cewa gashi nan, za ku ga cewa ina da wato 15,000 a cikin, ma'ana akwai 15,000 a cikin account ɗina. To a nan gurin kaga idan kana da kuɗin a cikin nan, baka da buƙatar ka saka. To amma kai idan farkon buɗewa ne, ma'ana baka taɓa saka kuɗi ba, za ka yi wannan ƙasa. To idan kana so ka saka kuɗi a cikin wannan platform ɗin, za ka zo nan ƙasa inda aka rubuta deposit, nan gurin kenan, sai ka danna shi kamar haka. To idan ka danna shi, za su nuna maka cewar ko da a ce kana da wannan kuɗin, dole sai ka sai wannan ticket ɗin, ma'ana sai ka sai ticket da kuɗin, sannan hakan zai baka dama domin ka saka kuɗi a wannan platform ɗin. To amma kai ka ga baka da kuɗi a ciki, ballantana ka sai ticket ɗin. To akwai buƙatar ka zo ka yi deposit a nan gurin kenan. To za ka zo ka danna wajen deposit. To ya danganta da misali idan 3,000 za ka sa, to babu ma wato product ɗin 3,000 misali, sai dai ka saka 5,000 misali. To sai ka zo, za ka zo ka danna wajen deposit nan gurin kenan, sai ka zo ka danna shi kamar haka. To za su baka zaɓi, akwai wajen recharge 1, akwai kuma recharge 2, akwai kuma pay with balance. Idan kana da kuɗi a ciki, kaga za ka yi pay with balance. To misali kai za ka saka kuɗin ka yanzu, za ka danna pay with balance, sai ka zo ka danna deposit. Idan ka danna deposit, za ka jira shi zai kai ka asalin website wanda zai baka dama domin ka yi deposit a cikin wato shi wannan platform ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan za ka saka 5,000, sannan sunan bankin Wema Bank. Za ka zo ka copy na account number, ga ta nan kamar yadda kuke gani. Za ka zo ga sunan da za ka gani. To za ka je ka tura wa wannan account number ɗin 5,000 wadda sunan bankin Wema Bank, sannan kuma ga username na bankin. Bayan ka tura, ka tabbata an yi debiting naka, sai ka danna "I have made a payment" nan gurin kenan. Sannan kuma za ka iya amfani da USDT, za ka iya amfani da USSD code domin ka yi making transfer. Ga shi nan suna da Access Bank, suna da First Bank, ga su nan kamar yadda kuke gani, sai wanda ka zaɓa wanda za ka yi amfani da shi. To kai tsaye bayan ka saka kuɗinka, to ka ga kawai za ka zo ka sai ticket ne. Wani misali in kana so ka sai, misali kun ga ina da kuɗi, to za ka idan ka je wajen deposit, idan kana da kuɗi sai ka zaɓi ticket ɗin nawa kake so ka siya, sai ka danna wajen pay with balance, kawai kai tsaye shikenan za ka saka kuɗinka ba tare da wata matsala ba. Sannan idan ka yi nan ƙasa, za ka ga cewa product ɗin da suke da shi. Misali ka ga wannan, idan ka saka 100,000, kullum 25,000 za ta dinga dawo maka. Sannan ga adadin abin da za ka ansa a cikin kwana 10. A cikin kwana 10 period ɗin wato shi wannan wato injin zai ƙare, ba wai dogon lokaci ba. Sannan kuma idan ka saka 500,000, a cikin kwana 10 za ka samu ₦1,075,000. Idan ka yi wannan ƙasa, akwai na miliyan 1 wanda kullum 500,000 za ta dinga dawo maka, wato na miliyan 1 kullum 500,000 za ta dawo maka. Sannan a cikin wato kwana 10 ga abin da za ka samu. Sannan kuma akwai wato local machine, shine wanda misali idan kai deposit ɗin, idan kai saka 3,000, kullum 450 za ta dawo maka. Sannan a cikin kwana 90 za ka samu 40,500. A cikin za ka duba ka ga wato wannan mashin kake so ka siya, ya danganta da yanayin kuɗin da kake so ka saka. To Wato sai ka yi amfani da shi domin ka yi deposit lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma misali akwai suna ba da referral commission sosai, wanda idan kana so ka yi copy link ɗin referral ɗinka, za ka zo ka yi copy ɗinsa kamar haka, kamar yadda kuke gani. To bayan kai copy, sannan kuma misali suna wato withdrawing ɗinsu, ana withdraw successfully, ana withdraw lami lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Idan ka danna wajen da aka rubuta withdraw misali, to a nan gurin misali za ka danna amount ɗin da kake so ka withdraw. Wato misali wannan 15, wato 15,000 ɗin na so in cire su, to zan danna inda aka rubuta withdraw now misali. To za su buƙaci domin ka saka bayanai na bankinka, ma'ana username na bankinka da kake amfani da shi da wato sauransu. Misali wannan shine username ɗina, sai kuma account number, sai ka zo ka saka ta. Ka tabbatar da cewa ka cike wannan bayanan naka daidai domin kada a samu matsala. Sannan sai ka zo ka zaɓi wane banki ne kake amfani da shi. To misali ne za a bara zan zaɓi Access Bank. To sai ka zo ka danna submit. Da zarar ka yi submitting, komai ya yi successfully. To yanzu za kana da damar da za ka yi withdraw lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Yanzu misali kamar da kuke gani, kana dannawa adadin abin da kake so ka withdraw, gashi nan wato withdraw ɗin yana wato on the way, yana under review, gashi nan yana processing. Da zarar sun yi confirming nasa, kai tsaye zai jira account ɗinka ba tare da wata matsala ba. Sannan kamar yadda kuke gani, akwai wato wajen customer service. Idan kana da wata matsala ko ka yi deposit ba a tura maka da kuɗinka da wuri ba ko wani abu makamancin haka, za ka iya tuntuɓar customer service. Sannan idan ka zo wajen my team ɗin nan, za ka ga cewa wato ga akwai referral commission da suke bayarwa a duk referral mutum ɗaya da kai. Sannan kuma suna ba da 500 per referral da suke bayarwa. Sannan duk wani daily income nasa da zai dinga dawowa, kai ma zai dinga dawo maka. Wato za ka samu kuɗin referral sosai, wato idan ka yi amfani da invitation link ɗinka, ka yi referral ɗin mutum wanda ya zo wato ya yi rijista, sannan kuma ya saka kuɗi a cikin wannan platform ɗin. Kamar yadda na gaya muku cewar withdrawing yana fita successfully, gashi nan za ku ga cewa gashi nan credit, ga kuɗin da na yi withdrawing nan lafiya lau sun shiga cikin account ɗina ba tare da wata matsala ba. To a cikin abin da bai wuce minti 2 ba, da zarar kai withdraw a wannan platform ɗin, zai jira cikin account ɗinka ba tare da wata matsala ba. Kada ku manta, platform dole ne ka yi shi at your own risk. Ya danganta da yanayin abin da ka saka. Kowa ya san cewa babu wannan wato platform temporary ne, ba permanent ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar like. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.